Allah ya ƙara wa malam lafiya da ikhlasi. Ina son ƙarin bayani game da hadithi ahad da kuma mutawatir.
Wato ina mamakin jama'a, wai me yasa ne duk abin da kuka ga ana ta magana akan shi a social media kuke so sai kun ji baki na nima? Ƴan uwanmu sun yi ƙoƙari, illa abin da ya rage masu su kama sunan wanda ya yi wannan ɓarnar su yi masa raddi. Sai na ji da yawansu sun ɓoye sunan shi, ba makari ba ne? Ta me laifin a gaya ma duniya makari makaryaci ne, ya yi kuskure, ya buɗe hanya ta rosa hadisan manzan Allah? Ina mamaki. Cikin wanda suka yi akwai prof wane, akwai prof wane, akwai dokta wane. Saboda Allah, me yasa kuke jin nauyin faɗin sunan mai laifi? Ku faɗi mun ji wane, a faɗi sunan shi, a faɗi inda yake aiki, a faɗi garinsu don a gane shi. Haka ake ma ɗan bidi'a, ba a rufa shi. Sannan abun mamaki, cikin prop ɗin akwai wanda suke malaman hadisi ne, sun san malaman hadisi game da kariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai masu kwarjini. In za a kara Annabi, malaman hadisi ba mai masu kwarjini. Yahya ibn Ma'in malamin hadisi ne, aka tambaye shi me aka ce game da babanka? Ya fashe da kuka, ya ce babana da'ifi ne, la ta'khudhu an. Da haka malamin hadisi bai saba kwarjini ba, ba mai mashi kwarjini. Ahli sunna kuma game da kada sunna ba mai mashi kwarjini. Abinda kawai mutane suke tsoro, wanda ka kama sunan shi ya je kai ƙararka, a ce ka yi laifi ka kama sunan shi, kama sunan mutum laifi ne. To wallahi in ma Najeriya laifi, in yi ma jami'an tsaron Najeriya laifi, in yi ma kotu laifi wajen faɗin sunan ɗan bidi'a wanda ya tallata bidi'a, ya fi man sauƙi akan yi ma Allah laifi, akan yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam laifi. In ki kare manzan Allah duk iyaka a ɗaure ni, ba iyaka kenan ba. A je kotu a ce mai kwano ya kama sunan malam wane, da haka ya yi laifi, ko da ya fito ya karyata kan shi ko a kai shi kotu. To wallahi gara an kai ni gidan yari, ba shi kenan ba. Na ba Annabi kariya. Wannan magana da makariye magana ce mai haɗari, za ta sa a zubar da hadisan manzon Allah. Ka zo ka ce wai hadisi in ya inganta ba lalle ba ne a ce Annabi ya faɗe shi. Wace magana ce wannan? Wace magana ce wannan? Kuma a ce ahlus sunna yazo zai yi raddi, wai ya kasa faɗin makari. Ai faɗi sunan shi, hito da maganar, nuna ma duniya kun gan shi, abin da ya faɗi ƙarya ne. Haka ahlus sunna suke yi. Ai illan maja kenan da ake ta yi majan nan, wallahi kuna ji illar ta kenan. Ko kun ga jama'a ya ce wallahi ni ai ban so yi magana kan wannan matsala ba, sai dai da yake ta zo akan gaba, ta zo akan gaba. Ai lokacin dan bidi'a yayi ta akan gaban ne, a lokacin zaka yi raddi. Amma an baka da ilimin matsala dan ka kama bakin ka yi shiru, wannan kuma daidai ne. Amma mai ilimi wallahi bai kama mata yi shiru ba. Da haka ƴan uwa da suke kan manhajin salaf su kan aika sun yi magana ƙwarai, sun faɗi wanda ya faɗi magana kuma sai mashi raddi, an gano wanda suke maraddi. Amma kai prof gaskiya ba gano da wa kake ba. Wa'anda ba su bibiyar media ba su gano da wa kake ba. Da haka da Allah in ana damu manhajin gaskiya a dawo mashi. Mun dai tsufa yanzu wallahi mala, mun ba abin nan 60 baya. Me muke nema a duniyar nan? Duk abin da kake so ka samu, ba abin da baka samu ba. To yanzu wa za ka yi ma kara?
Wa za ka yi makara? Kana dab da kabari. Sannan ahli sunna in ya koma yana ma 'yan bidi'a kara, yana jin nauyin ya yi faɗi sunan ɗan bidi'a, yaushe kuma za a tare da sunna? Yaushe kuma za a bar bidi'a? Ai raunin da ahli sunna suka yi shi ya fitar da irin su makari. Wallahi tallahi malam. Dan malamai sun ce Ibn Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce mai ɗauke da hasken annabta in yayi rauni sai ɗan bidi'a tashi, sai bidi'a ta tashi. Yanzu ko ahli sunna sun yi rauni ƙwarai da dama, an yi rauni. Wanda suke faɗar gaskiya za ce masu zafi ne, 'yan zafin kai ne, ko ƙyale su, ko a tume su da hauka, mahaukata ne, ba su da hankali, mun ji labari suna da nau'i na hauka. Ko a tume su da su ma ba su da takarda, an kore su jami'a, an kore su an yi. To lokacin da kuma ake maganar gaskiya, ake maganar ilimi, maganar takarda ba ta taso ba, maganar matsayi, kai prof ne, kai dokta ne, duk ba ta taso ba. A tsaya a dubi maganar gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce. Har mun bar yan bidiya sun yi ƙarfi suna rena malaman sunna. Na ji shi ma wani malamin sunna yana cewa irin wannan magana ko da wani zai yi ta, ba ɗan ɗariƙa ya kamata ya yi ta ba. Na ji yara sun hau a kan shi suna ta magana, mutum da hurhura iri na haka, amma yaro matashi yana faɗin maganganun rashin kunya, wai ba dan alfarmar azumin watan Ramadana ba, ba dan a cikin sunan shi akwai Tijjani ba, to ya samu alfarmar watan Ramadan, ya kuma a samu alfarmar sunan Shehu Tijjani, tunda sunan shi Ahmad Tijjani Baluntum ko ka ya sunan. Yaro ƙarami ya fito yana cin mutuncin shi. To ahli suna suka ja kansu a ci mutuncin nasu. Ku faɗi sunan 'yan bidi'a da sunayensu a san su, ku yi masu raddi, sai ku yi kima, ku yi daraja. Amma wallahi duk kai sassabci, kai rauni akan ɗan bidi'a, to shi kuma lokacin ne kake bashi caji. Da ko ku gyara ko ka ku gyara, ta rage ga mai shiga rijiya. Amma dai mu so muka ku gyara.